Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya, dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake karawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je, na ji ana sallama.
Na kowa.
Salim, baka dai.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar mace take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kowa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Kwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ciciciko ta, ciciciko ta, ciciciko ta mu tafi.
To.
Ai za ku ga ikon Allah. Bismillah. Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Kaji Ja'ira.
Yaya, ka mata bayani da bakinka.
Ai shine zan gaya mata, nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake, a bani in ƙara.
Ka ji dai? Dakta kakka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ulcer wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa. Lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ulcer bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ulcer wanda za ta ƙone ka rabu da ulcer tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shahi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ulcer, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ulcer kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
Ina ba shi da lokaci na. Ba zan zauna da mijina mai fira ba da dare yayi sai dai ce min zai fita ko da yaushe.
Ina tsammanin dai baki dai amfani da shawaran da na baki ba.
Wallahi tallahi ƙawata, shawararki ba ta yi ba.
Lokaci yayi da zan gaya miki abubuwan da suke cikin zuciyata, wanda in nace zan ɓoye shi zai iya min illa ya cutar da ni.
Kai ma ka san tsakanina da kai babu yaudara.
God. Haba, a ce ana ta yin wannan abu an kasa yi.
Darakta, ni fa scene ɗin nan fa duk abin da aka bani a script ɗin nan na haddace su, ba abin da ban sani ba ciki.
Karin sake ganin kafan wata ɗaya daga cikin ku ta zo nan, balata na haɓa ɗauki abinci na ɗauka ba kuma ku je ku nemi naku.
To ka tabbata za ka dawo min da dukkan wasu abubuwa da na baka.
Sai da muka yi rigima da Binta, ta kama kwalar rigata ta yamutsa ta.
Kanawa Film Production ke gabatar muku da shirinsu mai suna Yaƙi da Zuciya.
Amma wallahi Alhaji, da niya da ido na ido nan ɗan liti, wallahi in kau da sha wannan duniya.
To ina ruwanka? Har haka za ka ɗauki wani mummunan hukunci.
Shiri ne akan illar furucin harshe tare da jefa ka a cikin tarkon da na sani.
Ai da casting ɗinta gabaki ɗaya a cikin wannan roles ɗin.
Yaƙi da Zuciya. Labari Tijjani Shehu Yahaya.
Amma ka ga lamari ke na Ubangiji. Lokaci guda ka ga yadda ya mayar da ni.
Shiryawar shirin ‘Yan Yari Fage.
Idan zan iya faɗi, daga yanzu zan fara cewa amarya.
Jaruman shirin Amal Umar, Baba Karami and Bilkisu Abdullahi tare da sauran jarumai. Yaƙi da Zuciya, ba da umarni Yahaya Sa'id. Wannan shirin zai dinga zuwar muku akan tashanmu mai suna Dodon Waƙa TV, wacce ke kan YouTube channel namu. Ku yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, za mu sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode, Dodon Waƙa TV.
Farida, ni fa na gaji da wannan zagaye-zagayen da muke, mu shiga can lokon mu fita can lokon mu ta ɓuya da wani wane ne. Wallahi na gaji da haka. Ya kamata mu fuskanci iyayenmu mu musu magana akan batun soyayyar mu. Ina ganin shine kawai abin da zai zama mafita.
Abdul, har yanzu akwai sauran lokaci. Domin sanin kanka ne yayana ba zai taɓa bari na yi aure yanzu ba, domin cikar burinsa na ganin na zama likita a wannan garin. Kuma hakan shine burin mahaifiyarmu kafin ta rasu.
To amma shin ke ma kina da ra'ayin hakan a ranki ne?
Ni san ba ni da muradin haka a rayuwata. Amma kuma ya zan yi? Ni mace ce, ina da rauni. Domin ahalina su ne suke da alhakin yanke goben rayuwata, ba wai ni ba.
Yanzu kina nufin kenan muna ji muna gani burinmu ba zai cika ba, sai dai mu haƙura da juna? Gaskiya Farida, matuƙar hakan ta kasance, ina tabbatar miki ba zan iya rayuwa ba. Domin rashin ki tamkar rashin wani ɓangare ne na jikina, wanda in dai na rasa shi ba zan taɓa iya rayuwa babu shi ba. Dan Allah ki taimaka ki.
Babu abin da zai same ka don ka rabu da ita.
A cikin takwai jarabta ne.
Abdul, wai me yasa kai yaro ne ne? Ba ka fahimta abin da ake gaya maka. Yanzu kai dan Allah a gidanku aka ce za a yi maka aure yanzu, sai ka yarda? Baka tsinana wa kanka komai ba. Ka zo ka yi aure kawai, an haife ka a duniya, ka zo kai ma ka yi aure, shikenan ka tafi. To baka ɗau tunani mai kyau ba. Ka daure ka samu abin yi, ya zama to kana da sana'a, sai kai tunanin aure. Idan muka dawo kan ƙanwata, ba mu shirya yi mata aure yanzu ba. Karatu za ta yi. Don haka babu amfanin ka zo ka ɓata mata lokaci, ka ɓata kanka lokaci. Kun daina zama ma a gidan kenan, kun koma ku zagayo bayan layi. To ba mu amince ba. Kaga, dakata. Ba fa amfanin zama a jikin bishiyar da babu ganye. Ba ma kai ba. Ko da wani ne ya zo a cikin unguwar nan ya ce yana son aurenta, mu ko in ce ni, saboda an ce babban wa magajin uba ko, ni ba zan amince in ba da aurenta ba. Sai ta cimma abin da nake so ta cimma, ta yi karatu, ta zama likita wadda za a gani a faɗe ta a cikin wannan garin. Ke, shige mu. Ki shige mana.
Yaya, dan Allah ka tsaya ka saurare ni yaya.
Ka ji abin da na gaya ma, ka je ka nemi sana'a.
Soyayya dai halitta ce, Halitta ce, a cikin takwai jarabta ne.
Haba yaya.
Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala, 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 akala. Soyayya dai halitta ce, halitta ce, a cikin takwai jarabta ne, jarabta ne. Wanda ka so ya so ka shi kenan, kishin ka yayi kuma sannan in ya baka sai ka alkinta, riƙe masa dai amana ce. Akala, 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 akala. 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 Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune, mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala. Akala. Akala.
Haba ƙanwata. Ya za ki min haka?
Haba yaya kake so na yi? Ka raba ni da farin ciki na, ka raba ni da nishaɗin rayuwata. Ka raba ni da wanda nake ƙauna. Sam abin da kai bai kamata ba a matsayinka na yaya a gare ni. Kamata ya a ce kana ƙoƙarin yi min duk wani abin da nake so, amma sai kake ƙoƙarin raba ni da duk wani nishaɗin rayuwata. Wai me yasa haka ne don Allah yaya?
Mun zauna da ke mun tsara abin nan ga yanda muke son abin ya kasance, kawai sai in zagaya an ganki da Abdul ɗin nan a baya kuma. Domin soyayya ita ce take rusa rayuwar ƴa mace ya shafi karatunta, kai ba ma ƴa mace ba. Haɗa namiji idan ya dakata soyayya ba abin da zai tsinana a makaranta. Maimakon su fuskanci rayuwa su gyara gobansu, sai su buge wajen tura 'yan mata saƙonni da zai ɓata rayuwarsu. Madadin su cika ƙwaƙwalensu da karatu, sai su cika ƙwaƙwalensu da jin waƙoƙi da tura wasiƙu da saƙonni na soyayya. Sai kuma sun samu sun yi aure da ƙyar, babu wata cikakkiyar sana'a. Daga baya sai su shiga tarkon da na sani, kafin su ankara girma ya ci musu, tsufa ya zo gare su. Daga nan sai su shiga da na sani, sai su rasa ya za su yi da rayuwarsu, saboda ba su tsaya sun gina kansu ba, sun buge wata aba wai ita soyayya, ba su yi karatu ba, ba su nemi arziki ba. Ba na son haka ya faru da ke kanwata. Ba na so, ina so na ga goban ki ta yi kyau. Shi isa na dage akan abin da mama take so ta yi, ki yi wannan karatun na likita. Dan Allah kanwata, ki haƙuri, ki nutsu, ki tsaya ki yi wannan karatun dan burin ya cika.
Yanzu kin ga abin da nake so da ki. Mu je ciki ki ɗan yi mana girkin abin da za mu ci. Kan wata. Kawu Nura ma ya ce zai zo an jima. Kuma wataƙila kin ga in ya zo za mu gaisa, akwai zumunci da za a yi. Kin ji? Ya haƙuri kan wata. Kin ji? Farida dai Farida. Faridan mama da Abba. Ya Allah ji kan mamanmu.
Akala, akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune, mai sanya ɗan adam ne ke aikin da na sani.
Me ya faru, Abdul? Tun ɗazu ana ta neman ka kwana kai kana nan? Kaga tashi.
Ɗan haki ne akala.
Allah ya yi wa mahaifanka rasuwa a hannu. Iyayenka sun cika.
Me kake cewa?
Akala, akala.
Me ya faru da iyayen nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana nufin Jafar iyayena ne suka mutu? Me ya same su?
Soyayya
Wani Allah Jafar sai haka. Ya za ka zo ka ce min wani iyayen Me yasa haka take faruwa da ni?
halitta ce.
Ba dan Allah duk sai a wannan Ni dan Allah ka gaya min me ya faru.
Wanda ka so ya so. Kishin ka yayi kuma Sannan in ya baka sai ka alkinta, riƙe masa dai amana ce.
Me ya faru?
Akala, akala, akala. Akala, akala, akala. Akala.
Abdul, lafiya na ganka kana ta sauri ga jaka kuma kamar dai kana shirin barin gari? Ina zaka je ne haka?
Nasir, to ya zan yi? Sanin kanka dai ba ni da wani sauran gata a garin nan. Ba uwa, ba uba. Gashi ba ni da wata ƙwaƙƙwarar sana'ar da zan iya riƙe kaina. Don haka duk soyayyar da nake wannan garin, ina ji ina gani dole na bar shi.
Ya kake faɗin haka? Ina Malam Shiti yayan babanku? Ina Malam Usman? Ina Alhaji Lawali? Wannan fa duk yayyan babanku ne. Ko su za su iya riƙe ka mana? Duk kana da wayannan kuma ka ce baka da kowa a gari. Haba.
Nasir kenan, ba za ka gane ba. Wani abin ana yi maka shi ne don ganin idon iyayenka. Idan kuma ba sa nan, to wani abin da ka fi ƙarfi ma sai ga ya fi ƙarfinka.
Ban gane me kake nufi ba, Abdul.
Ina nufin iyayenka su ne iyayenka. Sai ka rasa su za ka fuskanci irin halin da nake ciki. Domin duk bayanin da zan yi maka ba za ka taɓa fuskantar abin da nake ƙoƙarin gaya maka ba.
To shikenan na ji. Yanzu ina za ka koma kenan?
Zan koma ne cikin birni mana gurin yayana. Dama tun lokacin da aka yi sadakar bakwai ya buƙaci cewa ko zan dawo gidansa da zama. To a lokacin ban yi ba. Amma wannan lokacin tabbas ba ni da wani zaɓin da ya wuce na tafi wurin nasa.
To Abdul, Allah ya kai ka lafiya abokina. Wala da a ce babana zai bani, da na bi ka mun tafi tare.
Kada ka damu Nasir, na gode. Ni ma ɗin ai in na tafi ba wai na tafi kenan ba, dole zan dinga zagayowa in kawo muku ziyara.
Amma dai ka je wajen Farida kun yi sallama dan na san za ta fi jin zafin rabuwa da kai.
Ba aljani ba ne ba, ba mutum ba ne ba.
Babu damuwa, zan je gurin nasa.
Ba a jinsin maza yake ba. Jarumta yake so, ashe ba na rago ba ne ba so.
Tun da nake ban taɓa ganin mutum mai naci irin ka ba. Kullum a ce sai na fito na ganka a ƙofar gidanmu ba gidanku ba in kore ka, amma saboda naci irin naka ka nace wa yarinya. Baka da zuciya ne?
Ba haka ba ne ba. Da a ce ƙanwarka ita ta ce min kar na ƙara zuwa nan, to da ba za ka sake gani na ba.
Wai kana nufin har yanzu tana son ka? To bari in gaya ma, ka yaudari kanka. Na gaya mata gaskiya akan abin da zai gina rayuwarta, kuma ina mai tabbatar maka ta goge son ka a cikin zuciyarta. Ka daina ɓata a kanka lokaci. Ka ji abin da na gaya ma.
Amin. Amma dan Allah ina neman wata alfarma ɗaya a wurinka. Dan Allah ka taimaka a wannan karan, ka taimaka ka turo min Farida, akwai magana da nake so za mu yi da ita. Domin idan na bar nan ƙofar gida ba lalle na ƙara dawowa har abada.
Akala. Soyayya dai halitta ce, halitta ce, a cikin takwai jarabta ne, jarabta ne. Wanda ka so ya so ka shi kenan, Kishin ka yayi kuma sannan in ya baka sai ka alkinta, riƙe masa dai amana ce.
Ka yi haƙuri Abdul, a bisa rasa iyayenka da kai. Na yi ƙoƙarin zuwa amma yayana bai bar ni ba. Don Allah kada hakan ya sa ka ce za ka tafi ka bar ni.
Ki yi haƙuri Farida, ba wai zan tafi ba ne akan ina fushi da ke. A'a, zan tafi ne domin gina rayuwata. Tabbas yayanki yayi gaskiya a faɗinsa na cewa aikinka tuƙuru a yau shine zai haifar maka da kyakkyawan gobe. Da ban fahimce shi ba, amma yanzu na fuskanci abin da yake nufi bayan rasuwar mahaifana.
Don Allah kada ka ce haka Abdul, wallahi ina son ka.
Ni ma ina son ki Farida. Amma ki gane cewa tafiya ta ba ta nufin cewar mun rabu kenan. A'a, in dai Allah ya ƙaddara cewar akwai kasantuwar zamowar mu ma'aurata a nan gaba, to babu makawa. Wannan ina so ki ɗauka a matsayin cewar ƙaddara ne.
Tabbas na san da cewa duk inda bawa yake ba a taɓa tsallake ƙaddararsa. Shikenan zan jarraba ba ma zuciyata haƙuri. Amma don Allah duk inda za ka je a rayuwanka kada ka manta da ni domin ina nan ina jiran ka. Ina maka fatan nasara. Allah ya kiyaye min kai masoyina.
Akala.
Yarinyar can ta ban tausayi, ta kuma ban mamaki. Ko baccin kirki ban samu na yi ba. Wayan tambaye ku mana, ko da matan kun san juna ne?
To dama kai ne kake hure mata kunne domin ta bijire umarninmu?
A ran shi ki daɗe, ba ni ba ne ba.
Yaron nan da kuke gani Yusuf, ɗan sarki ne jikan sarki, ya gaji sarauta, kininmu ne.
Dama ina so in je kasuwa a siyo 'yar malam kayan sawa.
Na gode sosai da irin karamcin da kuke nuna min.
Ba aljani ba ne ba, ba mutum ba ne ba, ba a mata yake ba, ba a jinsin maza yake ba. Jarumta yake so, ashe ba na rago ba ne ba so, so. Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala, akala,